Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 213. A karo na 213. A wannan karan za mu tattauna game da harin da aka kai akan sojojin Isra'ila kuma aka halaka su su uku akan gadar Allenby ko kuma gadar King Hussein ko kuma gadar Karama. Duka wannan sunayen ana gaya wannan gada, wanda a wannan mashiga ne aka sami wato wani Bafalasɗini direba ya buɗe wuta akan sojojin Isra'ila da ke kula da wannan mashiga, waɗanda dama an ajiye su ne musamman domin yin bincike game da motoci da suke wucewa a wannan waje, don gudun kada a wato wuce da wasu kayan makamai kamar ababen fashewa da sauransu. Kamar da kuka sani, yankin Gabas ta Tsakiya cike yake da rikici, kuma rikicin ba kowa yake haddasa shi ba sai su waɗannan sojoji na Isra'ila, tunda dai ita Isra'ila tunda ta mamaye Gabas ta Tsakiya ta ƙi yarda da kowa sai kanta, ta ƙi amincewa da kowa sai kanta, ta ƙi sakankancewa kowa ya mallaki makami a cikin Gaza da ƙasashen da ke makwabtaka da ita sai ita kanta. Shi sa wasu yankunan ba nata ba ne, amma ita take da iko da shi. Yanzu misali wannan yankin da wannan abu ya faru, wannan mashigar ta Allenby, wurin da aka zo aka yi wannan kisa ɗin, kwata-kwata ba mallakin Isra'ila ba ne, mallakin Falastinawa ne, amma dai ta zo ta zama ita take da iko da wajen. Ita take da iko da wajen kamar da cewa masallacin Qudus. Da haka su suke kula a cewa su za su ba da tsaro a wannan waje. Wuri ne da yake da matuƙar muhimmanci, kasancewar wannan gada ta Allenby ita ce kaɗai gada ɗaya tilo da Falastinawa suke tasowa daga yammacin gaɓar tekun Jordan ko daga gabashi na Qudus su wuce su tafi ƙasar Jordan. Haka zalika masu fitowa daga Urdun duka suna biyowa ne ta kan wannan gada. To guri ne da yake da muhimmanci, yake da ainihin wato ko tarihi. Kuma ta nan ne ake shigo da dukkan wasu kayayyaki, manyan motoci da suke wucewa da abinci ne, kayayyakin masarufi da sauransu, duka ana bi da su ne ta ainihin wato ko wannan mashiga. To kaga guri ne da yake wato yake ɗiban mutane matuƙa tsakanin 'yan kasuwa masu zirga-zirga da mutane waɗanda suke zirga-zirga domin ziyarce-ziyarce ko gudanar da al'amuransu na yau da kullum. To don gudun Isra'ila kada ta kai ga an shigawa da Falasɗinawa makamai, nan gurin ta zuba tsaro a wajen. Abin mamaki, Isra'ila ita tana iya mallakar makamai ta ko'ina, sojojinta suna iya komai, amma Falasɗinawa kullum ana ƙara danne su, ana hana su mallakar makami. Wannan duka darasi ne a cikin wannan tafiya. To wannan gada ta Allenby, abu ya faru a yau ɗin nan, ko mu ce a safiyar yau labarin ya fito, ta iya yau ya faru da safe ko jiya ne, wallahu alam. Ala ayi halin abu ne dai da ya faru ba da jimawa ba, kuma ana ta cece kuce a kai. A daidai lokacin da waɗannan sojoji suke gabatar da bincike akan motoci masu wucewa, wata mota ta zo, babban mota ce ta zo ɗauke da fasinjoji a ciki. To direban motar yana ɓoye da bindiga pistol a cikin mota ɗin, sai ya fito daga motar ya shammaci waɗannan sojoji ya buɗe musu wuta. Bayan harbin waɗannan sojoji, an ce su sojojin Isra'ila sun bi shi, 'yan sanda da ke wajen sun bi shi wannan direban mota, sun ci nasarar halaka shi. Bayan kashe shi, an zo da jirgi mai saukar ungulu, kaji 'yan gata, aka zo aka ɗebe gawawwakinsu, aka ɗebe waɗannan sojoji da aka harba domin gaggauta zuwa da su asibiti don a cetar da rayuwarsu. Sai dai kuma rai ya yi halinsa, kamar da su kafafen yaɗa labarai na Isra'ila suka tabbatar da mutuwar wato waɗannan sojoji. Wannan shine takaitaccen abin da ya faru a gadar Allenby, wacce ko mu ce kisan da ya ɗau hankalin duniya, kuma har ta kai ga Prime Minister Isra'ila dandanan ya yi kira a majalisa, an zauna, ya faɗi maganganu na martani game da wannan kisa. Ga kaɗan daga cikin kalaman Benjamin Netanyahu bayan faruwar wannan lamari.
מחבל נתעב רצח בדם
Yake cewa yau rana ce mai wahalar gaske, wani ɗan ta'adda ya kashe mutum uku 'yan ƙasarmu. Muna kewaye da 'yan ta'adda makasa waɗanda baƙar aƙidar Iran ke jagorantar su. Makasanmu ba sa bambance tsakaninmu, suna son kashe mu ne baki ɗaya. Abin da zai taka musu birki kawai shine yi wa ƙasar Isra'ila ganuwa da ƙarfin sojojinta da 'yan sanda. Ku duba irin wannan ƙarfin hali, wai ɓarawo da sallama. Mutanen da suka kashe sama da mutum 40,000 a yau suke da bakin magana suke kiran wasu da makasa, saboda kawai an kashe musu sojoji guda uku. Ba shakka wannan san kai da yawa yake. Sai masu kallo, Allah muku rahama, haka Benjamin Netanyahu ya alakanta su waɗannan ko shi wannan mahari Da cewa bakar aƙidar Iran ita ce take jagorantar waɗannan maƙiya ɗin. Ma'ana yana nufin Falasɗinawa. Wanda yana tabbatar maka da cewa Isra'ila tana da hikidi akan Iran, ko da ana zargin suna shirya drama ko wani abu, to irin waɗannan maganganu suna ƙarfafa cewa fa ba shakka Iran suke taimakawa Falasɗinawa. Komai hassada mutum, dole a faɗi gaskiya. Wannan magana ɗaya ce, mu Ahlus sunna a tsakaninmu da shi akwai saɓani, amma dole mu faɗi gaskiya, Iran tana taimakar al'ummar Falasɗinawa da gaske. Allah ji kamar ga Sheikh Ismail Haniya, na ji lokacin da yake yaban Iran akan taimakon da ta ba su, kamar da ita kanta Saudiya din na taɓa ji ya yabe ta. Na taɓa ji ya yabe ta akan sun ba su taimako ga gurin da suka zo suka gina wa Falasɗinawa a cikin ƙasar su. Ala ayi halin, idan mutum ya alkhairi ko kuna da sabanin fahimta da shi, ka faɗa, wannan ita ce magana ta gaskiya. Amma tare da haka akwai siyasa da yawa a cikin tafiyar Iran game da yaƙuƙuwanta da Isra'ila ko da ma Amurka gaba. Ita kuma siyasa kowane ɓangare za ga akwai munafici, akwai gaskiya, haka za ga lamarin siyasa yana tafiya. Wani abun a yi da gaske, wani abun a yi da gangan. Wata gangan ɗin ba wai ta son zuciya ba ce, ta tsoro ce, saboda faɗan da ya fi ƙarfin ka sai ka mai da shi wasa. Allah ya samu dace. Ala ayyi halin, da shaidawar shi Netanyahu yana ganin cewa duk abin da yake suke fama da shi a wannan yanki, Iran ce take ruro wuta. Kaga kenan yana tabbatar da cewa Iran ita ke da hannu cikin abubuwan da Falasɗina ke yi musu. Da haka wannan yana iya ba da ƙarfi ga janibin cewa Iran da gaske tana taimakar Falasɗinawa. To bayan bincike an gano hakikanin shi wannan mahari, kamar da muka faɗa, shine direban wannan bus, sunansa Mahir Diab Hussein Aljazi. Matashi ne mai kimanin shekaru 39, mazaunin yankin Husainiya daga ƙasar Jordan. Shi ne ya kai wannan farmaki akan waɗannan sojoji. Amma game da dalilin da ya sa ya kisan, wannan dalili ne da ba zai koyi ba, domin kuwa irin kisan kiyashin da ake wa Falasɗinawa abu ne mai sauƙi su riƙa hucewa akan sojojinsu lokacin da suka ci karo da su. A daidai lokacin da Benjamin Netanyahu ya kai ya Allah wadai da wannan abu da aka yi, ya kuma alakanta shi da bakar aƙidar Iran, tare da cewa ya ƙara ɗaukar kamar gabaran za su wa Isra'ila iyaka, za su mata katanga, za su mata ganuwa, ko za su ƙara mata ƙarfin tsaro saboda suna kewaye da waɗannan mutane da bakar aƙidar Iran ke kewaye da su. To kuma a daidai lokacin a ƙungiyoyin Falasɗinawa sun shiwa shi wannan mahari albarka. Misali, ƙungiyar Aljihadul Islami sun yaba da wannan hari sosai da sosai, inda suka alakanta shi da wato kamar ɗaukar fansa game da kisan kiyashin da Isra'ila take yi akan al'ummar Falasɗina. Haka Hamas sun shiwa wannan matashi albarka, suka ce wannan hari yayi kyau sosai, suna mara masa baya. Haka ire-iren waɗannan har-hare suke ta gudana akan wannan gada ta Allenby. Wannan mashiga tana fuskantar har-hare bayo aka fara ba, watanni 5 baya haka ta faru a watan April. Haka zalika a shekara ta 2010 an taɓa kai hari koma dai akan sojojin Isra'ila a wannan waje. Haka 1990 duka an kai hare-hare akan sojojin Isra'ila ko wasu Yahudawa akan wannan mashiga. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka bayan wannan, wani tasiri wannan hari yayi a wannan waje? Na farko dai harin ya haifar da hargitsewa wajen, kasancewar bayan wannan faruwar wannan abu mutane na ƙoƙari kowa ya ta kansa saboda sun san abin da zai faru. Sai dai tuni sojoji da 'yan sandan Isra'ila waɗanda suke kula da wannan waje tuni sun yi ƙoƙari sun daddatse ko ina, inda suka fara gudanar da bincike a wajen. Waɗanda suka gudu sun gudu. Amma tuni sun fara gudanar da bincike, har sun tsare wasu motoci guda biyu na Falasɗina da suke zargin suna da alaƙa da shi maharin. Ku gane hikimar sojojin Isra'ila a nan. Saboda suna da wato hangen nesa, suna amfani da ilimi ne wajen gudanar da binciken su. Ba wai da ka za su yi gudanar da abin da za su gudanar ba. Mutum ya zo ya yi harbi shi kaɗai. Wani zai iya zaton cewa manufarsa kawai shine ya kashe waɗannan mutane uku, amma a haƙiƙa su jami'an tsaro na Isra'ila suna da masaniyar cewa shi wanda ya harin ba zai taɓa yiwa a ce dan ya kashe waɗannan mutane uku kaɗai zai shirya wannan hari ba. Dole akwai wasu mutane da ke bayansa waɗanda suke so su hargitsa wajen, su ɗauki hankalin su waɗannan jami'an tsaro don su wuce da wasu kaya. Wannan shine abin da suke zargi. Wataƙila akwai makamai da ake so a wuce da su ta wannan hanya. Wataƙila akwai wasu mutane da in an gansu za a iya gane su, ana so a yi musu hanya. Shi kawai ya shahada ya siyar da ransa, ya ainihin tayar da hatsaniya a gurin, dandanan su kuma waɗanda suka yi abin za su samu hanya za su wuce. Shi yasa haka tana faruwa suka gaggauta ƙoƙarin datse hanya, duk da yake masu sha sun sha, kuma waɗanda suka shirya abin ba za su taɓa yadda a yi wannan farmaki ba sai sun tabbatar da cewa suna da dab da gurin da za su iya sha kafin a datse hanya. Wannan na san abin da hakikanin zai faru kenan. To sojojin Isra'ila sun yi ƙoƙari sun tare wasu motoci guda biyu na Falasɗina da suka fi ƙarfafa zargi akan cewa suke da alaƙa da shi wannan mahari, duk a ƙoƙarinsu na samar da wato hana Falasɗinawa mallakar makamai ko wani abu makamancin haka. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ku riga kun san cewa a ainihin wato su waɗannan mutane suna ƙera makamansu ne a cikin gida kamar da muka sha faɗa. Da mamaki a ce Duk wannan tsaro da ake ainihin yi, kuma a ce waɗancan makaman ta nan ɗin ake wucewa da su. Ko da ku a ce ta irin wannan salon ne za a wuce, to ba shakka ba zai yiwu a tara waɗancan makaman da ake yaƙi da su ta irin wannan hanyar ba. Kasancewar gurin yana da tsaro, wannan yaƙi sai tabbatar da abin kunyar Isra'ila kan cewa tuhumar da suke yawan yi na cewa Hamas ana shigo musu da makamai ne, ba haka abin yake ba, su suke ƙera kayansu. Domin da shigo musu ake da shi, to da a gurin nan bayan kai wannan farmakin da sun kama manya-manyan makamai a gurin. Sannan duk shekarun da suke ɗauka suna bincike a gurin, sau nawa suke iya kama wani abu na makami? Saboda haka ba abin mamaki ba ne a wuce da wasu makamai ta wannan hanyar a kai inda za a kai domin ana so a je a kai wani farmaki. Ba abin mamaki ba ne mayaƙan Falasɗinawa su wuce ta wannan hanyar ta irin wannan sala. Amma ya kasance da'iman duk abin da suke yi a ce ta wannan hanyar ne, ba shakka wannan doɗewa basira ce da kuma gajiyawa a tsaron Isra'ila. Haka zalika yana daga cikin tasirin da wannan hari yayi a wannan waje shine wato sanyawa a rufe wajen. Tuni sojojin Isra'ila sun rufe wannan mashiga. Haka zalika daga cikin tasirin da wannan hari yayi a wannan waje shine haifar da razani, ya haifar da fargaba da zaman ɗarɗar akan abin da ka iya faruwa. Ana jin tsoron gurin kowane lokaci yaƙi zai iya barkewa tsakanin sojojin Isra'ila da na Falasɗinawa. Domin dama Isra'ila tana da zargi mai ƙarfi akan yammacin gaɓar tekun Jordan. Isra'ila tana yawan shiga wajen amma ba ta fita da daɗi, shi sa take zargin ma anya ba a nan tushen Hamas yake ba. Suna matuƙar shan wahala akan dakarun Falasɗinawa da ke wannan yanki. Da haka komai yana iya kasancewa, ana cikin fargaba, kuma masana yankin suna tsoratarwa game da hatsarin da ka iya biyowa baya a wannan waje. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.